Amma yanzu ka killace kanka, ka mai da abin da kawai sai jami'an gwamnati, sai wasu kuma jami'an gwamnatin ma sai ka ce waɗanda ma kila ba su ma san hakikanin menene ke faruwa inda suke ba. Kuma kamar yadda ce, in alamun ya zo irin wannan, kar a sa siyasa ciki, a ɗebo kowa da kowa. Ka gane ko? Waɗanda ake ganin ai siyasa ba na al'umma ake ba. To in al'umma suna cikin yanayi, ai ya kamata a ce waɗanda ke siyasa za su iya zuwa su zo su ba da shawarar da abin da ya kamata a yi, tunda abin da matsalar kowa ta shafa, ba dan wannan jiya ko kuma. Sannan aka zo da tallafin nan, kada a kawo maganar siyasa, duk wanda yake yana da haƙƙi a yi mashi. To sai a duba a gani menene za a yi, nawa ne gwamnati take da shi yanzu. Wallahi yadda ke gani, kuɗin da ke da gwamnati a yanzu, inda za a ce a zo a ɗebi wani ɓangare mai tsoka a ciki a yi wa'annan abubuwan, to za ga farashin zai sauko, kuma wasu za su samu damar su ma su je su yi da kansu, tunda an ba su kuɗaɗen da suke tunanin suna bin bashi ko suna abin da su, ko kuma wani nauyi da suke ɗauka na misali makarantun 'ya'yansu da magana asibiti, gwamnati ta ɗauke musu. To maimakon wannan za su sa waɗanda a cikin harkar abinci, tunda yanzu baka abin da yake gaban mutane na abinci. Wannan shine. To duk abin da gwamnati za ta yi, to ta yi, wannan shine.
To, Dakta, mu ɗauki matsalar tsaro wadda jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da wannan matsalai. A baya lokacin da kuna gwamnati, kun yi ta ƙoƙarin ganin cewa a yi sasanci da waɗannan mutane 'yan ta'addan daji don a samu sauƙin wannan al'amari na matsalar rashin tsaro. Tsawon lokaci an ɗauka ana sasanci, an samu sauƙi, lokaci abin ya dawo kuma har dai aka dai sake canza salo. To ita wannan gwamnati da ta zo ta bayyana ƙarara cewa babu maganar sasanci da 'yan ta'adda, za a yi fito na fito, wanda shi yasa aka kawo wasu matasa aka horar da su wanda suka shiga dama an fiddo su a inda abin ya fi kamari, kuma waɗanda abubuwan ya shafa aka horar da su don su je su yi iya ƙoƙarin su ganin cewa an samu sauƙi wannan al'amari. Ya kake kuma ita matsalar tsaro, tun lokacin da kuna gwamnati, kai karan kanka ba irin ƙoƙarin da baka yi ba da shige da fice da faɗi tashi ganin cewa an samu wannan matsalai, an samu sauƙin wannan matsalai. Har yanzu kuma ita wannan matsala dai tana ɗaya daga cikin wadda take cima mutanen jihar Katsina tuwo a ƙwarya. Ya kake ganin al'amuran?
To ni kusan gaskiya na kusan kai matsayin ce na gaji da irin wannan magana tsaro ɗin, saboda bayan mamanta san da muna gwamnati, bayan mun rubuta, mun kai, mun kuma magana da baki, mun je fadar shugaban ƙasa, mun yi, mun zauna da jami'an tsaron mai, mun ga musu. A wannan gwamnatin ma da aka zo, ina jin wannan, ina jin bai kasu kila lokaci na uku ko na huɗu da ne maganganu da mutane akan maganar tsaro ɗin nan. Wato maganar gaskiya, farko dai ko ni ban goyi maganar ai sasanci ba, dan bai zuwa ko ina. Musamman shi sasanci kana yin shi ne idan wanda ke yin banna ya nemi ai sasanci, ya ga wutar gashin shi, ya ga ba zai kai abin nan ba, ya ce a nemi sasanci. Amma ba mutanen da suna ganin sun fi ƙarfin hukuma ba, sun fi ƙarfin gwamnati, sun fi ƙarfin wani kowa, ka kira ka ce sasanci. Wato maganan nan, kamar da ya sha faɗi, ni a wurina wallahi mai sauƙi ce, sai daidai yake na fahimci ba a son a yi, ba a so a yi ne. Yanzu kuma an ɗauko wani salo wanda ya ma fi da lalacewa. Na daidai a ɗebi dukiyar jama'a a lalata, kuma babu sakamako, sai ma abin da ake yi ya fi na da muni. Kuma ta ɓangare biyu, da su masu tsaron waɗanda ke taɓannar da kuma da aka ce zai su yi tsaron. Maganar na faɗi da ba su ɗaya bisa wata jiha ɗaya wallahi bata isa ta yi maganin tsaro ba ita, saboda dalilai da yawa. Na daidai ba ta da makaman da za ta aiki. Ko yaran da aka ɗauka aiki abin nan pop action aka ba su bayan babata na daji, AK-47 ma ita ce ma ƙaramar bindiga a wurin shi. Kuma ƙwarano ne yaran nan, kuma horon nasu na kwana nawa aka ba su, kuma nawa ake ba su kuɗin? Yanzu ana nan sai kashe su ake yi, sai dai kawai dai ba su a faɗi, amma kashe su ake wallahi. Menene wani abu da zai misali ni abin da na ɗauka, ai an san cewa hidiman nan ba ta irin wannan bace ba. Wanda ke da haƙƙin wannan hidimar su ne farko soja na sama da na ƙasa, sannan Da soji 'yan sanda waɗanda ke da ikon ɗaukar bindigogi kamar da aka sani, da sauran da jami'an tsaro dai. Sannan jami'an tsaro na farin kaya su kuma su ringa ba da bayanai na sirri wanda zai taimaka. Itimin sai dukkan su an haɗu, an yi ɗaya abu ɗaya, kuma a lokaci ɗaya, kuma da shugabanci ɗaya. Sannan yadda wurin nan kasan daji ne, da Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Kaduna, kusan duk daji, har Naja ma in ka tafi da Kaduna ta haɗu da Naja, Kebbi ta haɗu da Naja. To tunda an san haka ne, kuma ɓarayin nan suna cikin dajin nan, kuma su sun san dajin na fiye da kake zato, saboda suna iya shiga ko ina. In jihar Katsina ita kai ita ce za ta yi wannan, na ɗaya dai suna yi gayya su zo su murƙushe wanda Katsina ce ta sa, ko kuma su gudu su tafi wani wuri, ka gane, sannan kuma daga baya su dawo, kamar yadda da ake yi din a halin yanzu. Ina fata ka gane. Saboda haka in ha an so, kamar yadda na ce, a dacen gwamnan Katsina shine shugaban kwamitin tsaro na arewa maso yamma. Ban sani ko an canja ko yanzu shi ne. In ma shi ne, in ma ba shi ba ne, dole a samu wani cikinsu su zauna. Kamar yadda nake faɗi, akwai matakan da za su ɗauka a matsayinsu na gwamnoni wanda zai taimaka ma jami'an tsaro su yi nasara. Ai an san matsalolin nan. Na ɗaya dai mutanen nan an san inda suke, an san kasuwannin da suke ci, an san ai san da muka zo, ai akwai sanda muka ce duk inda ake a daina sai da mai ko a babur ko a jarka ko a wani abu. Aka ma rufe kasuwanni, abinci ya zama musu matsala. Aka hana irin masu kai, wato hatta waya wannan akwai lokacin da muka ce a kashe, a daina aiki da ita. To amma in ka ce ka ci kashe da Katsina, ta Zamfara suna yi, kuma dajin duka ya fi ƙarfi can, ta Kaduna suna yi, ta Sokoto suna yi, to wannan nasara za ka yi. Amma sai su haɗu su zauna akan bayanan da suka samu daga jami'an tsaro na masu abin nan, da kuma hatta irin waɗannan yaran da suka ɗauka, sai a zauna ce to muna so daga lokaci kaza a taru za a shiga aiki. Jami'an tsaron da ke Katsina su shiga, na Zamfara, na Sokoto, na ina ne, kuma sannan sai a haɗa da jami'ai da ke tafiya ta ƙasa da na sama. Amma yanzu kowa kiɗin girbin shi yake. Jami'an sojoji ba su ma shiga dajin. In ka je ka bincika za ka ji duka wa'anda ke hidimar nan da su wa'annan da aka ɗauka da wa'annan sojin, ba ka da wanda yake shiga cikin dajin nan kilomita 2, babu. To ka gaya mani ya za a yi a yi nasara akan wannan? Dan ka zo ka tara kuɗi ka ce ka sai motoci, wa'annan motocin gabsa sai ƙona motocin masu ke, an ƙona motocin, an kashe yaran, an ƙwace bindigogin. Ina fata ka gane. Saboda ka in dai har da gaske abin da ke kuma ka gane wani abin da gadar zare da aka kula mana, an ɗauki minista na tsaro an ba ɗan Jigawa, an mataimakin shi an ba ɗan Zamfara. To kaga magana ce ta kawai shikenan, gashi nan mun baku, in kun zana iyawa ko in baku iyawa ko kuma kullum sai ka je na ce a jami'an tsaro sun magana za a ƙara musu, za a ƙara musu. A lokacin gwamnatin Buhari an ce tun da aka yi babu gwamnatin da ta ba sojoji ko jami'an tsaro kuɗi irin gwamnatin Buhari, ba wacce ta so musu kayayyakin aiki su jiragen sama ɗin nan na yaƙi da sauran kayayyaki irin gwamnatin Buhari. Ina kayayyakin na suke? Munan hacce mana aka yi an so jiragen da suke aiki da daddare. Ina ka ji ana fita da daddare ana aikin nan? Kuma in an fita sai ka ji yanzu sanda muna gwamnati za mu je ofishin sojojin nan na sama da wannan abu mai kamar abin talabijin, wallahi za ka ga duk gidajen wa'annan 'yan ta'adda.
Na ganin su.
Da mun kama su mutane da suka san wuraren suna nuna musu wannan gidan wane ne, wannan gidan Dangote ne, wannan gidan Karami ne, wannan gidan Lalui ne, wannan gidan wane ne da sauransu. Amma har yau wani kaji an je an ce an rushe gidan shi ko an abin da nashi. Kuma a duk manyan nan waɗanda suke ta'addan nan, wane kaji an ce yau sojoji ko na ƙasa ko na sama ko sun kama ko sun kashe? Duk manyan waɗanda ka san sunayensu, in ma ka ji an kashe wani babban ɗan ta'adda, to ya junan su kai faɗa.
Saboda ka magana ta gaskiya, in dai ana so a yi abin nan sai gwamnonin sun haɗu, kuma wallahi sai gwamnatin tarayya ta ba da dukkan haɗin kan da za ta ba da, in ma doka za a yi, in menene za a yi, ya kasance ana kuma kasan tashin hankali da ke da kwai a yanzu a dajin nan, duk yaro daga ɗan shekara 8, 7, 8 zuwa sama ya iya riƙe bindiga, wala iya sarrafa bindiga. Mata waɗanda suke dajin nan, musamman 'yan matansu, wala su iya riƙe bindiga, su iya sarrafa ta. Akwai yarinyar da aka ɗauka cikin irin waɗannan da ke zuwa, suka je ta ɗan daɗe wurin su, ta kai ga abin su ta to suke fata shalla ta iya harbin bindiga, ta iya sarrafa bindiga su. Kuma ko kwanan ai an nuna wasu da suka ɗauka har da wata amarya, ba bindigogi suka rataya musu ba. To yanzu sai a ce an waye gari ƙasan nan yanzu manyan ke yi, amma yaro ɗan shekara 8 bai san sanda ba, bai san kiwo ba, bindiga ya san riƙewa. To akwai tashin hankali ya ci wannan. Saboda ka ni sai ga ba wai a tara mutane ne ba, a tara yara, a ɗebi kuɗi a ce an kashe biliyan 8. Biliyan 8 ɗin nan da za a samu sojojin nan a zo a haɗu, Zamfara ta zo, wane ne su zo, amma yadda cewa to za mu ba ku tallafin da za mu ba ku, duk abin da ake in ɗauka ma'aikata ne a ɗauka, in menene a yi, amma a zo a shiga dajin nan. Kuma sannan su ce to mu muna so ku ba mu tsarin aikin ku na wata 3 daga yau, ko sati ɗaya ko sati biyu zuwa, ku ba mu bayanin me za ku yi, kuma a yi shi lokaci ɗaya, ya kasance kuma duka jihohin nan an tafi ana yi, wato a masa abin da muke ce mu ƙofar rago. Ta amma ba a yi maganar nan, an yi ta a rubuce, mun ba da, mun baɗi abin. So ka ni abin da nake tunani, ba a dai son wannan al'amarin ya zo ƙarshe.
To, Dakta, mu koma al'amarin siyasa, ko in ce mu koma fagen siyasa. Na sani cewa akwai lokacin da ita jam'iyyar APC aka yi ta samun, tun ma CPC aka yi ta samun matsala, za a tsaye da 'yan takarkari, amma yawanci shugabancin jam'iyya sai kaga cewa an gaza samun shugabanci kyakkyawa. Hakan ke sawa ma a rasa kujerai. Ba jama'a ne ba su son tafiyar ba, amma dai rashin shugabanci yasa aka yi ta rasa samun dama, tana samu amma ake rasa ta. Sai aka yi tunanin cewa kamar kai ne mutumin da za ka iya riƙe alkawari, kuma idan ka ɗauko alkawarin nan za ka iya kai shi a gaci. Hakan ya sa ka tsaya takara na jam'iyya, kuma Allah ya baka nasara ka ci, kuma ka taho ba ka sai da wannan damar ba. A can baya ana ganin kamar wasu na sai da tafiya ne ko makamancin haka, amma baka sai da wannan damar ba har Allah ya sa aka samu nasara a ita gwamnatin APC din har tsawon shekara 8 da kuka yi. To a yanzu a jam'iyyar PDP da kake, na sani cewa tun da ka shigo din, ko a yanzu akwai 'yan rikice-rikice da kuke ta fama da su, na musamman wanda ya shafi ma za a iya cewa shugabanci din da kuma yawan canza ma shugabannin riko da ake da su, wannan ɓangaren kenan. Sannan kuma kamar wanda kuka tsaya takara ko ka tsaida takara a matsayin takarar gwamnan jihar Katsina, bayan duk an gama abin da aka yi, an gama zaɓe, da yawa akwai waɗanda magoya bayan jam'iyyar PDP din ne da su aka yi wannan tafiye, amma kuma sun dawo suna kalubalanta shi dan takara, kamar suna ganin ma ko ya sai da tafiyar ne, ko dai bai masu dai abin da suke so ya yi ba. Akwai dai kamar wani abu wanda wasu ma na ganin cewa dama ya saba kamar abin an mai da shi kasuwanci haka, a hito takara don a ci riba. Kai dan jam'iyyar ne, kuma kuna zaunawa tarurruka na tattaunawa na sirri ma daban-daban. Ya kuke ganin wannan kalubalen, musamman ya zuwa gaba idan za ku ƙara tsayawa, idan za a ƙara tsayawa takara?
To gaskiya ne kamar yadda ka ce, can baya an yi irin an yana cin gwamnati a da, tun ma lokacin Alhaji Kare Malam Umaru. Na san kamar yadda ka ce shugabannin jam'iyyar, musamman ANPP a lokacin, su suka kwankwasa ƙofa, su suka zo gidan gwamnati suka nemi za su ba da haɗin kai don saboda kila wani abu can da suka rasa, domin a zo a yi hidiman na, kuma haka aka yi ɗin. An yi 2003 na sani, 2007 ba su da wani ƙarfi sosai, amma dai duk da haka wasunsu akwai dama mun san su waɗanda duk al'amari in zaɓe zo, to daren zaɓe ko kwana 2 kafin zaɓe za su koma gidan gwamnati. To an zo lokacin CPC, Wanda kuma gaskiya ne, shi wannan wanda ya takarar PDP yana cike tsundum. In za ka iya tunawa, lokacin CPC an yi zaɓe, CPC ta ci zaɓen shugaban ƙasa, ta ci 'yan majalisar tarayya 13 cikin 15. Na 14 ba a yi ba saboda ɗan takarar ya mutu a kafin zaɓe, sai aka ɗaga. Musa Matazu, 'yan takara biyu da suke CPC suka rabu da Hanne da Hadiza, aka yi zaɓe, PDP ta ci. To wannan da gaba da aka ba election tun da lokacin wannan aka abin nan, amma aka ci zaɓen sanatoci guda uku. Amma da aka zo zaɓen gwamna, shi wannan ɗan takara wanda ya takara da shi da wasu tsofaffi, don ba zan ce dattawa ba, shi dai an ce Abuja aka je da shi wajen waɗanda ke mulki, suka yi maganganu, suka ce to za su ba da haɗin kai. Nan kuma aka je wanda baro-baro wani wanda aka yi da shi ya zo ya gabata, ina son kun ji ma labarin an sa a rediyo da kafafen a cewa an ba su kuɗi cikin buhunna buhunna, kuma an musu alkawarin mukamai, da kuma daga bayan an ba wasu daga cikin 'ya'yansu mukamai, wasu an ba su taraktoci na noma, wasu ma kujerun maka da sauransu. Suka zo daren zaɓen gwamnati, da ma suke da fati mafi yawan motar da su muka ciki, suka janye duk inda wani agent yake na CPC, kuma suka ce mutanen su je su zaɓi PDP. No, CPC ba ci zaɓen gwamna da 'yan majalisar jiha ba a wannan shekara ta 2011. Da in banda sun yi haka, da Shema bai sakantan ba. Da daga 2007 zuwa 2011 kenan. Amma wannan zaɓen, in banda wayannan mutanen sun je sun ci amanar jam'iyyar CPC kawai sun bile, don kuma ba su aka tsaida takara ba, to da tabbas da shi ma bai yi sakantan ba.
A inda abin ya taho.
A inda abin ya taho, shi kenan aka dai zo aka yi abin da aka yi wuce. To wannan ɗin ne kamar yadda ka ce, lokacin da aka tafo 2015, ba irin magana da ba a yi mara in fito takara. Wasu ma ce in fito takarar gwamna, wasu ce in fito takarar sanata. Na ce a'a, ni jam'iyyar zan riƙe, don saboda ita ce mota, ita ce abin tafiyan. To idan kuma ka ce mota komin sabuntatta, komin take sabuwa, komin sabuwa, kuma motar da kake tunanin ka sa duk wani wanda kake so a ciki, da 'ya'ya da jikoki da waɗanda ma za su abin nan, kuma ka ce tuƙi ya zo, ka ce kowa ma ya tuka.
Sai an je a jefa ta rami.
Ai ma ramin kaɗai ta faɗa. To na ce ni gaskiya jam'iyyar zan riƙe. Kuma Allah cikin ikon shi muka riƙe jam'iyya. Mun samu ƙalubale da yawa, akwai mutane da ba zan faɗi suna don da musu masu mutu, ba abin da ba su ba na nuna mana abu gashi a zo a yi. Na ce ba zai yi wallahi. Muka riƙe jam'iyyar nan, kuma muka yi iyakar ƙoƙarinmu, aka yi zaɓen 'yan fidda gwani a gaban kowa. Kuma Allah cikin ikon shi ya ba Aminu Bello Masari takarda. Shi yasa sai ka ga duka cikinsu waɗanda suka yi takarar nan, in banda ina jin mutum ɗaya ko biyu, ba wanda bai dawo an yi hidimar zaɓen da shi ba. To kaga inda a ce an yi zalunci a wurin fidda gwani ɗin nan, da ganin ne za a samu matsala. Amma da yawan su suka ce dukkan structure su sun ba da, wasu ka tura yayan su aka hidimar da su, suka gaba ɗaya dai ina jin a fito dai a zahiri a yi hidimar nan, ina jin mutum ɗaya ne ko biyu, wanda ɗayan ma daga baya baya ma can tafiya ta nisa, amma kai ga abin nan ya zo an yi. To wannan shi ne kamar yadda ka ce iyakar abin da ya kamata dama ita jam'iyya ta yi, ta tabbata ta adalci tsakanin 'yan takara. Sannan kuma zaɓe ya zo, dukkan irin matakin da ake ɗauka, tun da ai da gwamnati muka yi takara a lokacin nan, akwai gwamnati a kai tana gwamnatin shi muna nan, kuma gwamnatin Jonathan tana sama, amma a takarar shugaban ƙasa Jonathan bai samu kashi 20% ba a nan jihar, ka gane, a lokacin.
Kuma aka ci zaɓen dai babu wani matsala. To wannan sanda muka zo mu mun tarar da an tsaye da Yakubu. Sanda muka bar APC muka tafi PDP, mun tarar da PDP ta tsaye da Yakubu Lado takara. To kaga mu da muka zo ba mu da wani zaɓi. A cancanta, na tabbata Yakubu bai cancanta ya gwamna ba ta kowane ɓangare ka ɗauka. In ka ɗauki magana wai halayya mutum da mutum, in ka ɗauki magana abin da Bature ke ce ma capacity, bai da shi. To amma a lokacin su uku ne ke takara na jihar, da Yakubu Lado da shi gwamnan da ya ci da Nura Khalil. Wannan wanda yake PRP, duk inda ka ɗauka ta ilimi, ta sanin abin nan, ya cancanta, amma ya shiga jam'iyyar da ba za ta iya tasiri ba. Saboda kama ka ce ma ka wai goyi bayan shi, bata lokacin gake. Haka Labour ba jam'iyya ba ce ba wacce a lokacin za ka abin, dukkanin sun zo neman gudunmawa da a zo a tafi tare da sauransu. To saboda haka tun daga jam'iyyar da muke kuma ga wanda ta tsaida, kuma ni ban iya a ce wai in yi abin da ake ce ma anti-party ba. In dai ban yi sai in bari, amma in ina nan to zan yi. To gaskiya ne, in kun lura lokacin da muka zo, ai da aka zo rally a nan garin, kowa ya ga abin da PDP ta yi, kowa ya gani. An zo an yi rally wanda duk Najeriya, shi kanshi dan takarar shugaban kasan har gobe yana faɗa cewa ba inda aka tara jama'a da banda na cikin stadium, na wajen gari, na wani wajen stadium. Sannan aka wannan muka zo zaɓe, duk da irin abubuwan da shi ɗan takarar ya mana a lokacin da aka zo zaɓen nan na rashin ba da haɗin kai da goyon baya da yin abin da ya kamata, amma nan jihar shugaban ƙasa ya shigo nan jihar, akwai ministan da ya ringa tabbatar ma al'umma cewa su suna da kuɗi. To kaga kuɗi ba matsala ba ce ba. Akwai jami'an gwamnatin tarayya da yawa inda suka shigo hidiman nan, ga ita gwamnatin jihar, ga ƙananan hukumomi 34 da sauran abin nan, amma muka zo muka kada su zaɓen shugaban ƙasa. Ka gane, duk da irin abubuwan da aka yi da ƙarshe da aka dole zaɓen nan, bayan da aka yi an yadda an faɗi zaɓe. Ka fahimci wannan? To wannan ta zo ta wuce. To abin da aka yi baya lokacin zaɓen shugaban ƙasar nan ya ɓata mutanen PDP da yawa rai, waɗanda suka yi aikin agents ne da duk wanda ka san dai ya wani aikin da ya kamata a ce ya samu wato abin da ya kamata a yi domin wahalar da ya yi, wala ba yi ba. Ba kuma don babu kuɗin ba, ba kuma don ba a kawo kuɗin ba. Ina fata ka gane. To wannan ya sa da kuma kasancewa duk wani ɗan Katsina da ke ganin ya san abin da yake, yana kishin Katsina, wanda yake ko ɗan PDP da kuma da ba ɗan PDP ba, su gaba za a iya zaɓen Yakubu Lado a matsayin gwamna ba. Hatta mu ɗin da muka bi shi, ai da yawa mutane sai mana kallon ya za a yi kamar mu, kamar wani, kamar wani, kamar wani, a ce suna bin Yakubu Lado a matsayin ɗan takarar gwamna. To amma ya muka iya tun da shi PDP da tsaida, ko mun ce muna PDP ɗin. To aka zo aka yi zaɓe, ta tabbata cewa in ka kula abin da ɗan takarar sanata namu na Katsina zo ne samu na ƙura duka ya fi wanda ɗan takarar gwamna ya samu gaba ɗaya a jihar. Kaga anan shi ne mutane suka ƙi zaɓa.
Ba jam'iyya.
Ba jam'iyya ba, shi aka ƙi zaɓa wallahi. Kuma ai tun da PDP take takara daga 2019 ɗin nan, sanda aka yi 11, sanda aka yi wannan murɗe, tun daga lokacin wani zaɓe PDP ta taɓa ci a nan Katsina? 2019 ba ta ci komi ba, ita ma 2015 ba ta ci komi ba. Amma wannan duk da abin da aka yi, kowa ya san ɗan takarar sanatan Katsina da Santara, har ma an je an mashi murna. Shi wanda ya takara shi an je a nemi shi jaje, an san me ya faru, aka shiga wurin hukumar zaɓen, aka sa da tsiya, aka canza sakamakon. Ina fata ka gane wannan. To amma duk da haka aka ce mun ci 'yan majalisar tarayya guda biyar, guda shida, ko biyu matsalar takardu ta sa suka rasa kujerarsu, ɗaya Aka je kotu aka ce sai an sake zaɓe. Kowa ya san me aka wajen zaɓen nan. An ce har naira 40,000 an sayi ƙuri'a da shinkafa. To mutane kuma suna cikin halin talauci, suna cikin wahala. Amma da abin da ke muhimmi, PDP ta yi rawar gani, ta kaɗa APC duk da gwamnati da kowa a zaɓen shugaban ƙasa, kuma ta zo kuma ai an ga rally ɗin APC a nan ga mutum nawa suka zo wurin, dukkan su wanda suke wurin manyan ba mai ida ga kai. Ni na ga hoton kowa kan shi ƙasa haka yake saboda kunya, sun kasa tara 1 bisa 10 da mutanen da muka tara. To kaga al'ummar Katsina suna son PDP, suna PDP. Kuma waɗannan matsaloli da ke da akwai, gaskiya ne an samu matsaloli wanda tun kafin mu zo, rigingimu na bayan zaɓen ɗan takarar gwamna, an samu an rigingimu har an je kotu, an wane ne, an wane ne. To amma a yanzu ina tabbatar maka muna nan mun ɗauko matakin gyara al'amarin nan. A 'yan kwanakin nan, kwanan nan na je Abuja, kwana na 8, duk gyaran abin ne ya kai mu. Jiya na je Abuja, yau na dawo. Da yadda Allah nan da sati 1, sati 2 za ku ji duk waɗannan rigingimu in Allah da
Sai dai wasu kamar.